واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima. To jama'a, barkanmu da walaka. Ni ne naku Sarki Imran Hashiru Dike ne na shigo muku da wanga shiri da muke ce mafalkarwa. Fage da muke tattaunawa kan ababa da ke mana cikas a cikin musulunci mu da unguwannin mu duka baki ɗaya. Jama'a, muna afuwa ba mu mun soma program mu yanda akan lokaci ba, ai muna afuwa. Kamar yadda kuka sani, farkarwa ita makaranta ce. Zai yiwu kana yin wani abu, wannan abin nan da kake yi akwai hujja kwakwara kuwa cikin musulunci, amma kai baka san ko menene wannan hujja ba. Farkarwa zai shigo da malami cikin gidan, malamin nan ya kafa maka hujja, Qur'ani ne, sunna ne, ijma'i ne, kiyasi ne, ya kafa maka hujja yadda ya kamata, saboda ya taimaka maka wurin rikon wannan abin yadda ya kamata. Saboda kun san musulunci dai sai da dalili. Zai yi kuma wani abin nan da ke yi nan ba hujja, ina nufi ba aya, ba hadisi, ba komai, amma wasu na ce maka kaman akwai hujja. Daga cikin masu ce ma akwai hujja, in Allah ya yarda farkarwa zai shigo da wasunsu cikin gidan ga mu tattauna da su. Cikin tattaunawa zai bayyana gare ka cewa lalle wannan abin nan ba hujja. A yayin da ya bayyana gare ka cewa wannan abin ba hujja, naka ne ka saki. Amma kana son ka ci gaba ka riƙa wannan abin kan inna wajen na ba na wannan kuma a gare ka. Yau za mu ci gaba da karatu, amma yau maudu'inmu ya danganci Tijjaniyawa. Maudu'u ne da yake janyo cece kuce sosai sosai sosai. Ina ji tun da aka soma Tijjaniyanci har yau ba ranar da bai maganan wanga maudu'u ne, maudu'u da ya danganci Salatul Fati. To Salatul Fati wani salati ne da musamman Tijjaniyawa suke yin sosai sosai. Amma Salatul Fatin ga yana da maganganu da dama. Wasu na gwada cewa ya fi Alkur'ani, wasu na nuna cewa ya fi Salatul Ibrahimiyya. Kowa da irin bayanin da yake yi game da Salatul Fati. Wasu muna gwada cewa wayan gama ganganu duka da ake yi game da Salatul Fati duka ba gaskiya ba ne. Alhamdulillah, ina da babban malami Batijani cikin gidan ga yau. Zai taimaka mini na fahimci matsayin Salatul Fati. Kamin ku gano babban malamin nan ko ku gan shi, dan dai zaga minti ɗaya. Idan na dawo na ci gaba da sauran shirin, kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
So jama'a, barkamu da dawowa. Kada ku shafa, kuna tare da mu kan Gaskiya TV, shirin nan na falkarwa, tare da ni naku Sarki Imran Hashir Dikeni. Ina tare da babban malamin nan, imamin nan na Europe nan, Batijani Imam Haruna Alfa Hussein. Imam, sannu da zuwa, Imam.
Sannu gari Saidi, ya gajiya, ya ƙoƙari?
Mun gode Allah. Imam, ya kwana biyu?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
A san imamai kuma dole a baku irin Imamul Hudan nan. Imamul Hudan lahu ma'rif. Imam, sannu da zuwa.
Sannu, sannu.
Ya gajiya, ya Europe?
Alhamdulillah, ala khair hal, mun gode ma Allah.
Na ji ka je Senegal.
Kowane shekara, insha Allah.
Ya Senegal kuma?
Wallahi alhamdulillah, ya yi kyau ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai fiye da kowane shekara.
Ya maulidayya?
Wallahi muna gode ma Allah, muna nan muna fama ciki, muna raya wannan kwanaki masu albarka.
Na gode.
Wannan wata mai albarka na samun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Na gode, ina damunka kuma kana haƙuri da ni, kana zuwa kuma ka karantar da ni. Ya kuma sawa, Imam?
Wallahi kuma shi kuma lafiya, alhamdulillah.
Na gode. Imam, batun Salatul Fati ya dame ni, nake son in duba ko na fahimci karatun nan yadda ya kamata.
Insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Nabiyyina Muhammadin. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Batun Salatul Fati shi ne abin da ya dame ka.
Haka shi nake son fahimce shi yadda ya
Kana son ka fahimci Salatul Fati yadda ya kamata.
Good. Imam, ya ke ce ma Salatul Fati?
Salatul Fati salati ne wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya doki lakabi da Alfatihi lima ugulik. Wadin Alfatihi lima ugulik shi ya bashi lakabi. In ba ka ba, bai da wani suna, ba wani salatin da ke da suna in dai manzon Allah aka yi wa. Shi yasa sunan shi salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma ta'abir yakan bar don a bambanta, akan sa mai suna ko lakabi according to the alfazin da aka yi amfani da shi. Akan ce salatin Tunjina, akan ce Salatul Fati, akan ce salatin tibbil kulubi wa dawa'iha, saboda alfazin da ke ciki. To saboda shi yasa wannan salati ya shahara da sunan Salatul Fati, saboda ana cewa Allahumma ya Allah, salli ka yi salati ala sayyidina, akan shugabanmu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alfatih lima uglik, wanda ya buɗe abin da ke kulle. To wannan shi yasa ake kiran shi Salatul Fati. In ka ga dama ka ce mishi Salatul Khatim lima sabaka, akwai shi. In ka ga dama ka ce salatin Nasir al-Haqqi bil Haqqi. In ka ga dama ka ce Salatul Hadi ila siratikal mustaqim. Wato wayannan ba su ne salatin ba. An gama salatin cikin cewa salli ala sayyidina Muhammadin, an cika salati daga wurin. Amma abin da ya zo baya sifa ce na Annabi Muhammad, shi ne wanda ya buɗe abin da ke kulle na zukata. Yayin da manzon Allah ya zo duniya, ya shiga cikin wani hayaniya daban, an kauce wa hanyar Allah, karantarwa annabawa ya rushe. To zukata sun kulle, kofan Allah ya kulle. Manzo Allah shi zo ya buɗe wannan ƙofa. A kofofin da ya buɗe yana da yawa, har da kofan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne ya buɗe ta. Saboda shi duk wani abin da aka kulle na hanyar alheri, to manzo Allah in ya zo sai ya buɗe. Shine Alfatih lima ughliq.
Na zo dai bayan dai saboda in samu fassarar shi, in fahimce shi yadda wa ya kawo Salatul Fati, wa ya kawo?
Wa ya kawo Salatul Fati? Mas'ala ce da yana da ban mamaki, ba'isin ilimi ma ya tambaya. Ba'isin ilimi baya cewa wa ya kawo salatin kaza, saboda babu malami a addini wanda ya taba hawa mimbari ya yi hutuba ko ya yi talifin littafi face yana da nashi salati da ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shi ya kirkira. Saboda yin salatin manzon Allah ƙofa ne buɗe ga duk wanda zai iya sifata manzon Allah da sifofi masu kyau, ya cika da salati da taslimi, hanya ne buɗe. Sai sa zancen waye kawo ma bata taso ba, domin waye fara yin ruwa cikin insu wata ko wani abu irin wannan, bata taso ba ko kankani. To amma me za a faɗi? An shiga cikin wani duniya wanda ilimi ya koma bisa kan halshin yara. In aka je aka koyi yadda za a yi karatu, shi a zama malamai tun ba yi karatun ba. To shi ya kawo irin wayannan rigingimu. In ba haka ban ka shiga duniyan ilimi na malamai, baka jin ana rigima cewa salati kaza wa ya kawo, baka jin ana irin wannan magana. To amma akwai alfazin da ke cikin Salatul Fatih wanda akwai ruwaya da ya shahara ta hanyar Saidina Ali karramallahu waj'ahu, wanda Ibn Kasir ya kawo shi a cikin tafsirin shi a cikin Suratul Ahzabi, ƙarƙashin inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Dogon addu'a ne, Allahumma ya dahiyal mad'uwat. Haka hal ya zo ya kai inda zai yi salatin, sai ya ce ij'al shara'ifa salawatika Wa nawamiya barakatika ala abdika wa rasulika Muhammadin al-fatihi lima ugulik wal khatimi lima sabak. Akwai ruwayan nasir al-haqq bil haqqi, akwai ruwayan wal mu'linul haqq bil haqq, mai taimakon gaskiya da gaskiya ko mai bayyana gaskiya da gaskiya. Wannan la mushahata fil alfaz. Wayannan lafazin sanadin hadisin bisanad ta hanyar Salamatul Kandi. Ibn Kasir ya ce malamin su ya ce Salamatul Kandi lam yudrik Aliyan, bai hadu da Saidina Ali ba. Kuma shine ya rawaito ya ce kana Aliyu yu'allimun nasa, Saidina Ali yana koya ma mutane ma ne, koya musu yake yi. In za su yi ma Annabi salati su yi wannan salati na alfatihi lima ugulika wal khatimi lima sabaka nasiril haqqi bil haqqi. To amma duk da haka bayan ya kawo wannan illan cewa malamin su ya ce Salamatul Kandi bai riziki Saidina Ali ba, bi ma'ana tsakanin su akwai inkita, shine maganan malami. Sai ya je kasa kuma sai ya sharhi ya ce walakin hadha mashhurun min kalami Imamu Ali karramallahu wajha. Tare da cewa Salamatul Kandi malamin su ya ce bai riziki Saidina Ali ba, sai dai cewa wannan hadisin, wannan addu'an nan ya shahara daga cikin maganan Saidina Ali. Ka gane ko? Shi sa ya yi ta'akibi saboda amana ilmiya ga abin da malamin su ya faɗi game da Salamatul Kandi, bai hadu Saidina Ali ba, amma ya ce wannan magana shahararre ne, kamar yadda yake kuma cikin wannan ruwaya yana cikin Musannaf na Abdulrazak ya ambaci wannan ruwaya. Alkadi Iyad ya kawo shi a cikin Kitabu Ashifa bi Tahrifi Hukukil Mustafa, yayin da ya je yin maganan salatotin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan alfaz da yake ciki, an samu malamai da suka takaita wannan dogon addu'an, don dogon salati ne ƙwarai. In akwai lokaci kana so zan karanta maka, yanzu na gaya maka masadir saboda kar mu samu mu yi maganan da yake gabanmu da yawa. Akwai lokaci kana so zan karanta maka lafazin da dogon addu'a. To an samu malaman da suka takaita wayannan alfaz saboda wayancan kilari ne yayi wa Allah tukuna, ya dahiyal mad'uwati waya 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 waya, inda ya zo kan salatin ij'al shara'ifa salawatika wa nawami barakatika ala abdika wa rasulika Muhammad. Kaga yanzu aka zo kan salati, shan kilari ne wa Allah, amma yanzu shine salati wa Annabi Muhammad. To kiran Annabi Muhammadu ɗin nan ij'al shara'ifa salawatika wa nawami baraka ala abdika wa rasulika Muhammad al-fatihi lima ughliqa. To daga nan wayansu malamai suka kayyade cewa dama manzon Allah ne zai masalatin. Yanzu haka ni ina da salatul fatihi na, amma guntu. Na iya ina son sauri, ina son yi salati 1000, sai ta cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi hakka kadri wa miqdari lazim. Kaga na rabu da alfati lima ughliqa wa hatim wa sabaka nasir al-haqqi bil haqqi. Saboda wayannan sifofi ne. Amma ina ake son aje a yi salatin gwargwadon girman manzon Allah. Shi yasa da ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi, ka ba da wajibi, ka yi abin da ake so ka yi. Amma abin da ka kara na sifa ko kuma abin da ka nemi na yawan adadi, wannan kuma gare ka ƙofa ne da yake buɗe. Akwai babban malami da ake ci da shi Muhammad Albakari, wanda jika ne na Saidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ta hanyar ubanninsa, saboda shi ake ci da shi Albakari. An ce sa hanyar uwansa kuma jika ne na Imamu Hassan. Yana daga cikin wanda zamanin shi ya zo ya yi ta ƙoƙarin tattaro salatoti masu ma'anoni wanda suke da gamsarwa. Hal ya zo ya kai ya shiga halwa ya yi ta roƙon Allah, wayannan salati, wayannan duk wanda ya gani shi ya kayatar da shi, duk wanda ya gani shi ya kayatar da shi. Ya zo ya tattaro su da yawa, sai ya shiga halwa ya nemi Ubangiji Madaukakin Sarki ya bayyana mishi wanda ya fi alheri a cikin wayannan salatuti daban-daban da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A sahihil kauli shi aka yi mishi ilhama na salatul fatihi lima ugulika akan sigan da ya shahara muke karantawa. Wannan kalma da na fada a sahihil kauli ilhama aka yi mishi, Dr. Abdulrazak Tahir, Allah ya saka mishi da alheri, ya yi ba'asi bisa kan wannan magana kuma ya faɗi abin da na faɗin nan.
Akwai ilhama da ke kimsa ma mutum a cikin zuciyarsa. Akwai ilhama da za a nuna maka wanga ya fi. Shine in ka tattara takardu da yawa, eh? Wannan nanan, wannan nanan, wannan nanan, wannan nanan, kada ta roƙon Allah gwada maka wanda ya fi. Da ka taso wanda zuciyanka ya fi kamawa, sai ka je ka doki wannan. Shi ma yana zuwa ta hanyar ilhama. Akwai akwalin da ke cewa mala'ika ne ya zo mishi da shi cikin farin takarda, ya bashi a cikin wani farin takarda mai aske. Daga wannan wurin ya sa ban cika damuwa kan magana irin wayannan maganan ba, balle magana ya zama fauda bisa kan media. Daga wannan wurin ya sa ake damun neman samowan asalin abin, tare da cewa hukuncin musulunci akan irin wayannan wurare, wa ya kawo, ina ya fito, ba shine abin nufi ba. Me aka fada, menene hukuncin alfazin da ke ciki, shine abin hukunci, shine abin da musulunci ke duba. Wa ya fara dinka babban riga, musulunci bai damu da wannan ba. Amma babban riga yana rufe kai ya maka sutura in za ka yi sallah, shine abin da musulunci ke duba. Ba wa ya kirkiri jallabiya ko abaya ba, ba shine ba. Amma yana rufe kai in za ka yi sallah, to shikenan. In ka sa ya rufe ka inda musulunci ke son ya rufe, to ya isa ka yi sallah. Amma in ka sa ba zai rufe inda musulunci yake so ka yi sallah ba, bai isa ka yi sallah ba. Hukuncin musulunci bisa kan me? Bisa kan abin da ya shafi musulunci, ba bisa kan wa ya fara ba. Ka lura, wannan wurin ya kawo ma mutane iskal da yawa. Wato idan mala'ika ya zo ma mutum da wani abu, wato an samu annabi bayan manzo Allah, ko ba gane ba? Saboda bayan manzo Allah ba wani abu kuma. To ai abin da ke cikin Salatul Fati ai yana karo da wannan tunanin, wannan fikirin. Saboda cikin Salatul Fati, wal khatimi lima sabaka, annabi shine ƙarshen annabawan da suka wuce. To ta yaya kuma za ka yi tunanin cewa mai wannan lafazin wanda ke yi ma annabi kilarin shine ƙarshen annabawa, ta yaya za ka yi mai tunanin cewa kuma zai yi ya yi dawa na annabci? Ta yaya za ka mishi wannan tunani? Na farko kenan. Dan biyu, shin Allah madaukakin sarki yana iya aika ma wani mutum mala'iki kuma mishi ba annabi ba ne? Wannan shine farkon abin da ya kamata mu duba. Ba ina tabbatar da wannan maganin ba ne, amma ina son in tattaro hayaniyan ne. In na tattaro hayaniyan, wanda za mu zuba cikin shara shi mu zuba, wanda za mu doki ya amfane mu shi ya amfane mu. Ka gani, musulunci ya nuna mana karara ba she kana ba annabi kurum mala'ika zai zo daga Allah zuwa gare ka ba. Allah kan aiki mala'iku zuwa ga bayinsa wanda ya ga dama, lokacin da ya ga dama, kuma bai kayyade da rayuwar manzon Allah ko bayan shi ba. Kuma hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun ba mu labari magabata wa'anda mala'iku suka zo gare su kuma sako daga Allah.
Kaman wani hadisi?
Hadisin Muslim, mutum da ya tashi zai tafi wani gari ziyaran dan uwan shi. Ruwayan yana cewa fa'ar sallallahu ala madarajatihi malakan, sai Allah ya aika mishi mala'iki, ya tare shi a hanya, ya tambaye shi ina zaka? Ya ce za ni gari kaza. Me zai kai ka? Ya ce ziyaran wani. Tsakaninka da shi akwai dangantaka? A'a. Akwai tijara? A'a. Akwai wani harkan zumunci? A'a. Me yasa za ka? Ya ce zan je ziyaran shi saboda Allah, soyayya saboda Allah. Ka ji lafazin ruwayan, sai ce inni rasulullahi ilaika, ni Allah ya aiko ni wurinka in gaya maka annallaha, cewa Allah ahabbaka, ya soka, kama ahbabtahu, kamar yadda ka so dan uwanka saboda Allah. Point nan, wanga mutum ba annabi ba ne, amma ya samu wata masayi a gun Allah yayin da ya so dan uwan shi saboda Allah, har darajar shi ya kai Allah ya aiko mai mala'ika. Kaga inni rasulullahi ilaika, ni manzon Allah ne zuwa wurinka, in zo maka da wannan saƙon, in baka labari Allah ya so ka kamar yadda ka so dan uwanka. Kaga ashe Allah ya aiko ma wani bawa cikin bayin shi mala'iki ya kawo mishi ko bushara ko labari ko wani abin alheri, gairi mustahil, Kuma addini bai kore ba. Ka lura da wannan point clearly. Sai sa ala fardi hazihi ruwaya da ke cewa mala'ika ya kawo mishi, wannan musulunci bai kore shi ba.
Wato a kaddara mala'ika ya
A kaddara mala'ika ya kawo mai, musulunci bai kore shi ba. Hadisin manzo Allah ya ba mu ishara karara. Sahabi yayi karatu, ya ji dokin shi na ta gidi, in yayi shiru she ta shiru, in ya ci gaba she ta yi ta yi. Da safe ya zo ya ba manzo Allah, manzo Allah ce ai mala'iku ne suka sauko suna ji abin da kake faɗa, kake karantawa. Inda ka ci gaba da karatun da sun wayi gari suna kallo, mutane ma su fito suna gani sarari samaniya. Sahabi Annabi Muhammadu ne. Turan da Allah ya ko Muhammadu Rasulullahi da ya ayyuhal mudassir kum fa anzir, daga ranar an kulle annabci, ba kowa kuma. In ka ji wani sahabi to sahabi ne kurun, ba zai yi ai annabi ba. Amma mala'iku sun hadu da su a hanya, sun gaida su a hanya, sun zo suka yi magana. Wani mutum yana tare yana sai ya ga manzo Allah yana saulara ma wani me shi ya ta mai magana, ya mai magana, ya mai magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana saulara, zuwa an jima ya sallame shi, sai ya zo ya ce Rasulullahi, wane ne aka yi ishe ka? Wallahi har na tausaya maka. Annabi ce ka gan shi ne? Ya ce na gan shi. Ya ce wane ne? Ya ce Jibrilu ne, ya zo yana mini nasiha akan makwabci, har na ji tsoro ma kar a doka a sa doka cewa in makwabci ya mutu makwabci ya gade shi saboda hakkin maƙwabtaka. Ire-iren wayannan ababa na ganin mala'iku a musulunci a cikin hadisai abu ne da yake ba su da iyaka. Wannan mutum Muhammadu Bakari, wannan siga da ake karanta salatul fatihi lima ugulika wal hatim lima sabaka nasir al haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdarihi al azim, a bisa kan wannan sari da ake kulle shi daga wannan wurin, in ka kai wa miqdarihi al azim ka kulle, daga gare shi ta bayyana, daga gare shi ta bayyana. Amma ko a media ko a rubuce-rubucen magauta, in ka shiga ko Shehu Google ka tambaye, gaba dai za ka gani masu inkarin shi salati ne da Tijjanawa suka kekero, salati ne da Shehu Tijjani ya zo iska salatul fati, ka haife shi da shekaru ana karanta salatul fati a duniya. Turku sufiya da yawa suna karantawa, na Naqshbandiya da sauransu duk suna karantawa. To amma me yasa ta samu problem da Tijjaniya? Saboda maganganun da kake da shi nan gaba. Bari in ƙyale kake yi.
Bari in koma baya kadan, ina son ka doki minti 3, 4, 5. Salatul Fatih nan, I mean shi fasara ɗaya bayan ɗaya, saboda farko I mean shi full, sannan I mean fasara ɗaya bayan ɗaya saboda mu fahimci karatu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Idan ka yi haka ka cika salatul fati.
Okay, so yanzu
Allahumma, ka ce ya Allah, ka ce ya Allah, Salli, ka yi salati ala sayyidina, akan shugabanmu Muhammadin, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, alfatih lima ugulik, wanda ya buɗe abin da aka kulle na kofofin alheri, shine wanda ya zo ya buɗe shi.
Na'am. Ya Allah.
Duk wani abin da ka sani na ƙofar alheri, kaddara shine fatuhu Makkata, malamai sun fassara shi a haka. Shi zai buɗe kofan aljanna, shi ya buɗe zukatan mutane, shi ya buɗe sabon imani bayan rushewan addini Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Wannan duka yana daga cikin ma'anan mabudin abin da ke kulle na dukkan dangin alheri. Wal khatimi lima sabaka, shine wanda ya cika ababen da suka wuce. Su ne wa annabawa waɗanda ke karɓan sako daga Allah su isar zuwa ga mutane. Manzo Allah shi ya cika su. Bayan shi ba za sake yin wani annabi daga Allah ba kuma hal abada. Ma'anan alhatimi, cikamakon ma sabaka, waɗanda suka wuce na annabawa. Nasiril haƙƙi, shine wanda yake taimakawa gaskiya, bil haƙƙi, kuma ta hanyar gaskiya. Wani na yana so ya taimake ka don ya ga hakkinka ne, amma bai da ƙarfi, ya yi su wani dabara ko yaudara. To amma manzo Allah kullun cikin taimakon gaskiya yake yi, kuma ba za a yi dabara ba, ba za a yi yaudara ba. Ta hanyar gaskiyan kuma da gaskiyan yake taimakawa gaskiya cikin kowane irin hali. Za ka fassara alhaki da addini, mai taimakon addinin Allah da gaskiyan da shi ya zo da shi.
Zaka fassara alhaqi da Alkur'ani, zaka fassara alhaqi da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa aminu bima nuzila ala Muhammadin wa huwal haqq. Wayannan ababa duka ajiye su tukuna. Wal hatimi lima sabaka nasiril haqqi bil haqqi wal hadi, shine wanda yake shiryar da mutane ila siratika, zuwa hanyar nan naka kai Allah madaukakin sarki. Hanyar nan kuma almustaqim, wanda yake mikakke, ba kwana, ba gangare, ba tudu, ba rami. Wannan hanyar kan nan Muhammadu nan da nake so kai masalati sallallahu alaihi wasallam shine ke shiryar da mutane zuwa ga wannan hanya. Wannan annabi kuma ya zama mai shiryarwa zuwa ga hanya. Akwai hidayatul dalala, akwai hidayatul tawfiq. Hidayatul tawfiq shine wanda Allah ya kore mishi, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Amma hidayatul dalala Allah ya tabbatar mishi, wa innaka latahdi ila siratil mustaqim siratil lahi allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard ala ila Allah tasirul umur. Kaji Alqur'ani ko? Haka ya ce wa annabi, wa innaka latahdi ila siratil mustaqim, kai kana shiryarwa zuwa ga hanya mikakke. To shine alhadi, mai shiryarwa zuwa ga hanyar Allah mikakke. Wa ala alihi, Allah ka yi salatin nan zuwa ga iyalin Annabi Muhammadu, hakka kadirihi. Nan ga masalan take, nan darajan take, nan fifikon take. Hakka kadirihi, gwargwadon matsayin shi, wa mikdarihi, da darajan shi a wurinka, wanda yake matsayin mai girma a wurinka kai Allah. Ni na bar maka, kai ka san abin da ya deserve, ka yi mai salasi yanda ya deserve position shi wurinka. Nan ga shine magana. Akwai wayanda suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ma zakarahu zakirun. Allah ka yi ma Annabi salati matukan masu ambaton shi sun ambate shi. Ka yi salati wa gafala anhul gafilun, wayanda masu rafkana wani annabi. Allah ka yi ma Annabi salati adadin sakuwa, ka yi ma Annabi salati adadin teku, ka yi ma Annabi salati adadin ruwa, ka yi ma Annabi adadin sama da kasa, ka yi Annabi. To amma a alfazi salatul fati aka ce gwargwadon darajar shi, saboda a ganin masu wannan kalma, da saman da kasan da ruwan da kumfan da tekun, ko da za a tattara su ba za su kai darajar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. To ba za mu saura mu shagala da tattaro su ba. Allah da shi ya san darajar shi da ya kamata a bashi, to ya yi mai salati gwargwadon wannan daraja. To ka gani wayannan alfazu duka na Allahumma ka yi salati, ya Allah ka yi ma Annabi salati. Shi wannan annabin nan sayyidina shugabanmu ne. Akwai masu inkarin lafazin sayyidu a cikin salati.
Saboda akwai hadisi.
Saboda akwai hadisi da ya ce mai
Sayyidu huwa Allah.
La tusayyiduni fa inna sayyida huwa Allah. Irin wannan karatun wani lokaci sai in ta jin mamakin almajiri idan yana dokan irin wannan maganganu yana yi. Shin wannan hadisi shi kadai ne? Shi kadai ne? Ko akwai kuma wasu hadisai daban kuma?
Ban sani ba.
Ana sayyidu waladi Adam wala fahar. Duk ƴaƴan Adamu gaba ɗaya ni ne shugaban su, kuma ba alfahari nake ba. Me yasa ka doki la tusayyiduni fa inna sayyida huwa Allah, ka bar ana sayyidu waladi Adam wala fakhr? Sa'an nan Alkur'ani bai gaya mana akwai shugabanni ba, wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min salihin. Annabi Yahaya, Allah bai ambace shi sayyidan shugaba ba. Sai sa Annabi Yahaya ba shugaba ba ne, tunda la tusayyiduni fa inna sayyida huwa Allah. Inda muke samun matsala kenan, idan mutum karatun bai je da yawa ba, ko yana son ya yi ganganci, sai ya doki wayanda suka fi dacewa da ransa, ya doki hadisan da suka dace da abin da yake so, sai ya saya bisa kansu, ya kau da kai ga barin sauran, ko kuma rashin sanin shi ya sa bai san suna nan ba ma, balle ya san wani magana zai ajiye kowa a mizani. Akwai lokacin tawadu'u, akwai lokacin ladabtarwa, sa'an nan akwai lokacin bayyana matsayi. A lokacin tawadu'u, kai yanzu ana maganar shugaba, ka kwamfe Allah da halitta? Eh? To Annabi halitta ne yayi. Sai sa ana zancen shugaba aka ambaci Allah, an kira wani kuma? Ba za kira kowa ba. Amma idan aka sauko daga Allah aka shigo cikin halitta, akwai kuma shugaba cikin mutane. To shugaba cikin mutane shine Annabi Muhammadu. Sai sa na ce sayyidina shugabanmu, ina maganar shi shugabanmu a cikin mutane.
A cikin halittun da Allah ya yi, ba tsakanin shi da Allah ake budget ba ko ake aunawa ba. A'a, a cikin halitta da Allah ya yi, tun da shi halitta ne, to shi ne shugaba. Kuma ya gaya wa kansa shi shugaba ne, ya kuma ce ba alfahari yake yi ba. Hadisan da ya ambata wa kanshi shugabanci yana da yawa. Ana sayyidu waladi Adam, wannan ya ishe ka hadisi sahihi muttafaqu ala sihhatihi. Saboda shi idan na sifata shi da sayyidu, na sifata shi da abin da ya sifata kanshi da shi. Ba na jin na yi guluwi ko na faɗi wani abin da ba daidai ba. Sannan na ce shi ne wanda ya buɗe abin da ke kulle. Yanzu sauran, saboda cikin abin da ke kulle akwai ibham, ababen da ke kulle na da yawa. Me kake nufi da abin da ke kulle? Shi ne zan gaya maka, zukata sun kulle kamin Allah ya aiko Annabi Muhammadu. Kowa ya san irin jahiliyyar jahala da mutanen Makka ke ciki kamin Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya buɗe zukata da imani, ya tabbatar musu addinin musulunci. Kowa ya san da aka kore shi Makka, an kulle mai Makka, ya zo ya shiga, an kore shi, an kibar ya shiga. Ya zo ya yi umra, aka hana shi, sannan ya komo umratul kada a amul Udaybiya, ba bari ya shiga ba. Amma daga baya Allah ya mishi fatahi, inna fatana laka fatahan mubina. Sai sa na ce shine alfatih, ina magana ne bisa kan fatahi da Allah madaukakin sarki ya yi mishi, in ma buɗe Makka ko buɗe zukata ko dukkan wani abin da ke kulle. Har ƙarshe na ce maka aljanna, aljanna na kulle ne, ba za a buɗe ba shi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka hadisi sahihi ya tabbatar. Za a zo a kwankwansa, she Ridwan ya ce wane ne? She ce Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, she ce bika umirtu. Manzo Allah shi zai buɗe ƙofa aljanna tukuna shiga, in bai zo ba za a shiga ba. Shine alfatih lima ugulik, kuma shine alkhatim lima sabak, kuma Alkur'ani haka ya fada: walakin rasul ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin.
Okay, good. Na ji na samu fasaran da nake so. Wa miqdarihi la
Wa miqdarihi azim, gwargwadon girman shi da darajar shi mai girma a wurin ka kai Allah.
Okay. So menene bambancin tsakanin Salatul Fati da sauran salatai?
Bambanci Salatul Fati da sauran salati shine ma'anonin da ya kunsa da abin da wani salati kuma ya kunsa ta hanyar ma'ana. Ana so a bambanta, ana bambantawa ne ta hanyar ma'ana. Mutumin da ya ce Allah ka yi ma Annabi salati adadin sakuwa, shi da iyalinsa, in ce Allahumma salli ala Muhammadin adadil amwaji wa ala alihi wa sallim. Allah ka yi ma Annabi salati gwargwadon adadin kumfa na teku, shi da iyalin shi ka musu aminci. Yanzu ina yin salati ne ma Annabi fa, amma ni ina ganin kumfan teku wani abu ne mai yawa wanda ba iyaka. Sai sa ina so yi ma Annabi salati da yawan da ba iyaka, sai ni na kawo yawan kumfan teku cikin idona. Wani yana ganin kasa, wani yana to mai Salatul Fati ya ce gwargwadon daraja Annabi. Sai sa min haisul ma'ana wurin ake magana. Sai sa wanda ya ce kofan teku shi ma ya faɗi abin da ya ga da yawa ne, wanda ya ce kasa ya faɗi abin da ya ga, wanda ya ce sama da kasa, wanda ya ce kuma darajan annabin da kai Allah ka san matsayin shi nan, irin wanda ya deserve wannan nake son ka ci. Yanzu aka bar ni da kai saboda Allah, wanda ya ce kumfan teku da wanda ya ce kasa da wanda ya ce gwargwadon darajan annabin da Allah ya sani. A ji abin da media ke ciki da ra'ayin da muke riƙe da shi, ko ina batijani ko ba ni batijani, mu yi amfani da wannan lafazi. Da za ka samu mutumin da ba musulmi ba ko musulmin da bai san akwai wani magana da ake gaddama kan salati ba, ka zo ka ajiye shi ka fassara mishi wannan salati da wani salati daban wanda kuma ya san matsayin darajar annabi a gun Allah. Don Allah wani zai ce ya kai matuka cikin bayani?
Allah zai ce daraja.
Aha. Wannan shine magana.
Ko da yake Akwai maganganu da dama ina son kai wurin, amma to menene falalan Salatul Fati?
Falalan Salatul Fati shine falalan dukkan salatoti. Duk wani salati, ba salati guda ɗaya da bai da falala. Ina ta ma kamar cikin shekaran gani na sauka garin ga, ranar da na sauka rannan na wuce wurin maulidi na babban malamin mu Malam Mustapha ya Jalala. Wanda ya samu muhadara da ya na yi wurin nan ya ji abin da na faɗa. An samu wani mutum da yake neman ya compare Salatul Ibrahimiyya da Salatul Fati, har ma ya faɗi lafazin da baki na bai so yana maimaita shi a filin maulidi karara. Na reject magana, na kuma ce is rejected, kuma ba magana mu ba ne, Ba maganan malamai ba ne, ba maganan Tijjanawa ba ne, maganan wani mutum ne kawai da yake neman ya shi katan shi wurin mutane. Na fada karara ba tare da na ɓoye ba.
Wani magana ban ji wani.
Lafazin da ya fada cewa inda akwai cikin salatoti da aka yi ma annabi da yawa, inda akwai wanda za ce bai da daraja wanda za cire a yaran, da salati Ibrahimiya ne ma, saboda shi ne bai da wani. Ka gani, na attack wannan magana wanda ba al'ada na ba ne, amma magana ne da nake ganin kamar yin shiru a kai ba daidai ba ne. Shi sa na attack wannan magana immediately. To amma abin da ke da damuwa shine, me yasa idan aka yi tabargaza ana yadawa, in aka zo aka gyara, aka yi bayani, aka nuna ba daidai ba ne, wannan ba a yadawa? Mutane ba sa jin wannan.
Okay. To wurin ku Tijaniyawa, menene bambanci tsakanin Salatul Fati da Salatul Ibrahimiyya?
Salatul Ibrahimiyya, na farko zan tambaye ka, wa ya sa mai suna Ibrahimiyya?
Kamar yadda ka yi magana, zai yi lakabi ne, mun san wanda Wanda manzo Allah ya yi, ya ce a yi, wanda
Lakabi ne kawai. Lakabi ne kawai. Lakabi ne kawai. Ka lura ko? Amma yana da ruwaya da alfazin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasancewan yana da ruwaya daga alfazin manzon Allah, to shi ya bashi darajan da ya fi kowa, wanda a cikin dukkan dangin nauyin ibada shine abin da ake karantawa, ba tare da cewa kuma wai in an karanta wani daban bai yi ba. Ba haka karatun yake ba. Karanta shi shine hukuncin karanta shi inda zaka karanta. Watch abin da zan faɗi da kyau. Karanta shi, hukuncin shi, hukuncin karanta shi inda zaka karanta. Yanzu misali, in an zo an zamana za a daura aure, me ya daura aure a musulunci? Al-ijad wal kabul da sadaki da shaidu. Idan ga baban amarya, ga ango, ga sadaki, ga shaidu biyu, ya ce na baka diyana wance aure, shi ango ya ce ni ma na karɓa, sadaki 10,000, ya ce gashi, ko kun kidaya kuɗi ya kai 10,000, na auren mishi da yana, shi aka tashi. A musulunci fa yi aure, ayi aure, ba wani magana. Amma da aka zo aka zamana shi aka ce salati ala nabi, kana ji ko? Yanzu wannan salati ala nabi da za a yi yanzu ganna dole ne? Ba dole ba ne? To hukuncin shi kenan, hukuncin shi kenan, hukuncin shi kenan. Sai sa inda ya zama dole shi za sa a sa shi dole, inda bai zama dole ba to ba dole shi shi ba. Wannan magana shi ne kamata almajiran ilimi don Allah su gaya ma mutane gaskiya, ko su yi karatu in ba su sani ba, ko kuma su faɗi gaskiya in sun sani, su bar ɗaukan wayansu ababa suna don suna neman su kushe ma wayansu group da ba su ra'ayi da su, sai su labe bayan wani patisha da just giving attack on something yana da ban tausayi. Yasa a wurin mu Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi ladan salati, cewa kowa ya yi mini salati ɗaya, Allah ya mai 10. Salatin Allah ba wanda ya san menene zuwa ga bawa, ba wanda ya san lada nawa ne. Don akwai wayanda suka ce ma'anar salati 10 lada 10. Akwai ruwayan da ya ce in kai min salati ɗaya Allah ya maka 10. Kana ji da kyau? Ya rubuta maka, ya daga darajanka 10, ya kankare maka zunubinka 10, ya rubuta maka lada 10. Ashe salati 10 farkon nan ba na lada ba ne. Inda na lada ne da ba kara wayan nan ba.
Haka.
Ka lura da wannan magana? Sai sa darajar salatin Allah zuwa ga bayi ba wanda ya san menene. Sai sa wannan ya ishe ka falala. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sahabin shi Ubay ya ce, in na tashi zan yi ibada, salati minti nawa kake so yi maka cikin addu'o'ina? Annabi ya ce abin da ka ga dama. Ya ce na yi maka one third. Ya ce ka gyara, amma da ka kara da yafi. Ya ce na maka half. Ya ce ka gyara, da ka kara yafi. Ya ce na maka two third. Ya ce ka gyara, amma da ka kara da yafi. Ya ce inda haka aji aluluka salati kulla, inda haka na tashi salati kawai zai maka. Ya ce inda haka duk wani damuwa an yaye maka, kuma duk zunubinka Allah ya yafe. Tukfa hammuk wa yukfar zambuk. Wannan ya sheka falalan salati, cewa a cikin wannan hadisi manzo Allah ya koyar da me ma wannan sahabi in ya tashi ya yi me, ya drop komai ya yi wani abu, ya yi salatin annabi.
Salati
Shin manzo Allah ya ce mishi tun da wanga ya fi duka kai ta yin duka, amma kaka kara yin istighfari, kuma kaka kara yin subhanallahi, kaka kara yin tasbih, kaka kara yin karatu?
Shin sahabin nan ya fahimce shi haka? Bai fahimce shi haka ba. Kuma bai yiwa mai hankali da ya karanta musulunci da zai fahimce shi haka. Sai sa don Allah ya kamata ya ta fahimtar abin yadda yake.
Okay, so ban gane ba, menene bambancin salatul Ibrahimiyya da salatul Fati?
Babu bambanci a wurin matsayi da lada.
Wurin ku Tijaniyawa.
Eh mana, sai a wurin ma'ana.
Okay.
Sai a wurin ma'anan abinda salatul Ibrahimiyya ya kunsa da abinda salatul Fati ya kunsa. Yanzu zan fassara salati Ibrahimiyya gundarin shi kaman yadda yake.
Haka.
In fassara salatul Fati gundarin shi kaman yadda yake. Kai ka saurari salati guda biyun a wurin ma'ana. Yanzu ajiye wannan cewa akwai ruwaya, ajiye wannan, kaddara da ba ruwaya, kaddara ba ruwaya, wannan ma ba ruwaya. In ya so fassaransu, ma'anansu, wani ya fi kai matuka, wani ne wanda da kai ne annabi, kai kaddara tsakaninsu da wani kafi so. Allahumma ya Allah, salli kai salati ala Muhammadin akan annabi Muhammadu, wa ala ali Muhammadin da alayen Muhammadu, kama sallaita kamar yadda kai salati ala ali Ibrahim akan iyalin annabi Ibrahim. Na ga fuskanka ya sake don kana jiran in ce ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.
Haka ruwaya.
Wannan ruwaya da sauki. A ba ruwayoyi sahihai a Buhari da Muslim, kana ji da kyau ko? Ruwayoyi ingantattu masu ƙarfin, ba inda suka gama Ibrahim da Ali Ibrahim, babu.
An ka ce wa ala Ibrahim.
La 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 la.
Kuma ka zo wa ala ali Ibrahim.
Eh, saboda wannan kayya ba ka kwantar da hankalinka ka karanta Sahih Buhari ko Sahih Muslim ka ga me ke ciki na hadi na wayannan salatoti bane. Ba ka kwantar da hankalinka ka duba ba. Koma a cikin su sosai ka duba ruwayoyinsu na salatul Ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidul majid. Dai kenan. Ruwaya na biyu, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima fil alamin innaka hamidul majid. Ba ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Ka koma Buhari ka je kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka sosai ka duba. Ina gaya maka abinda ya ilahi.
Okay, bari dai na bara sauko min da shi saboda maganan kan ga ya min wani style. Amma ke da sauka ma.
Ya yi maka styles.
Sauka ma.
In mutum yana so ya san wannan abin da nake faɗi very short, ya koma a cikin Jala'ul Afham na Imam Ibn al-Qayyim al-Jauzi, zai ga abin da nake faɗin nan. Za ka ga salatotin da suka zo ta hanyar wannan ɓangare na muttafaqu alayhi, ba inda aka ce wa ala Ibrahim wa ali Ibrahim, babu. Sai dai wayanda suka zo a cikin sunan wanda suka shafi Tirmidhi da su Abu Dawud, amma tsakanin Buhari da Muslim wayanda suka zo cikin muttafaqu alayhi ba inda aka ce Ibrahim wa ali Ibrahim. Saboda shi a nan a wurin ma'ana ina son ka yi careful. Bari mu je in fassara maka wanda ka iya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Wannan shine mu saya kai. Allahumma ya Allah, kai salati akan annabi Muhammadu da iyalin gidansa kamar yadda kai wa annabi Ibrahim da iyalin gidansa. Allah ka yi albarka wa annabi Muhammadu da iyalin gidansa kamar yadda ka yi albarka wa annabi Ibrahima da iyalin gidansa. Saboda kai ne sarki mai girma madaukaki, ka yi musu wannan salati a cikin talikai. Wannan shine abin da salati Ibrahim ya kunsa. Yi ma annabi kamar yadda ka yi ma annabi Ibrahim. Abin da ya sa na so in mai da kai zuwa ga salati sahihi kenan, wanda ya fi inganci. Domin me? Wurin kama sallaita, shin wannan kafin din tashbihinsa yana komawa zuwa ga annabi ne ko dai zuwa ga alayen annabi Muhammadu ne?
Alaye.
Zuwa ga alayen annabi. Ka yi ma annabi salati kamar yadda da iyalinsa, kamar yadda ka yi wa annabi Ibrahim. Eh?
Haka. Kamar yadda kai ma annabi.
Kamar yadda ka yi ma annabi Ibrahim.
Haka.
Shin salatin da ake roko kamar na annabi Ibrahim, na alayen annabi ko dai na annabi? Don an ambaci abin nabi aka ambaci Ibrahim.
Na annabi.
Na annabi ko?
Annabi.
Ehe.
Annabi, eh.
Ka lura ko?
Haka.
Shi sa salatayyan nan da suka zo da har wayoyi da na gaya maka ingantattu, bayin da aka gama su guda biyu a cikin wa'annan ruwayoyi.
Babu. Saboda wannan kafin tashbihi ko yana magana ne a yi alayen Annabi irin na Annabi Ibrahim, ba yi ma Annabi Muhammad irin na Annabi Ibrahim ba. Iyalin shi za a yi ma irin na Annabi. Shi na shi iyalin, amma shi na shi matsayin ya sallake wurin.
Haka. So ma'ana na farkon nan shi ma Annabi Ibrahim yana sama.
Eh, Annabi Ibrahim yana daidai da manzo Allah. Amma ma'anar da nake gaya maka yanzu, Annabi Ibrahim yana daidai da iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin salati. Mamma manzo Allah yana sama da shi. Wannan shine isasshen ma'ana a wannan salati. To amma watakila mutanen da ke sauraren mu'amawa ne, karin yi magana da yawa a cikin wayannan alfaz. Yi ma Annabi salati kamar yadda ka yi ma Annabi Ibrahim, ka yi ma iyalin Annabi kamar yadda ka yi ma iyalin Annabi Ibrahim. Wannan shine. Wannan kuma Allah ka yi ma Annabi shugabanmu Annabi Muhammadu, mabudin dukkanin alherin da aka kulle, ƙarshen annabawa, mai bayyana gaskiya da gaskiya, sa'an nan mai shiryar da mutane zuwa ga hanyanka gwargwadon darajar da shi ya kai. Yanzu kaddara da wannan ba ruwaya, ina son kai mini kala cikin zuciyanka, tsakaninka da Allah, tsakanin wannan da wannan, wani ya fi kai matuka cikin ma'ana?
A kaddara ba ruwaya.
Eh, a kaddara ba ruwaya, wani ya fi kai matuka cikin ma'ana?
Na doki wanda ka faɗi na biyu ne.
Na ka doki na biyu na hakka kadrihi wa miqdarihi al-azim.
Na haka kadarihi.
Min haisul ma'ana Aka kaddara ba ruwaya.
A kaddara ba ruwaya.
Amma yayin da muka samu ruwaya, samun ruwayan alfazin manzon Allah, lafazin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda Annabi ya fi kowa, haka abin da ya fito gare shi ya fi komai. Shi yasa je ka shiga cikin littattafan Tijjanawa. Wani littafi muke karantawa mu sallah?
Na ka Qur'ani.
In mutum ya sauke Qur'ani wurin mu, malaman mu duka na Tijjanawan duniya, zai je a koyar shi alari, a koya mishi Ashmawi, a koya mishi Inziya, a koya mishi Risala. Karanta Ashmawi, in aka zo tayya, wani salati aka ce mu ciki? Salati Ibrahimiya aka ce mu ciki. Sallan gawa mu aka ce mu yi, shi muke yi. Shehu Tijjani shi yake yi, Shehu Ibrahim shi yake. Hal hutuban Juma'a a Kaula har gobe, hal hutuban Juma'a a Kaula har gobe, bayan liman ya gama wa'azi, in ya tashi na biyu, yana hassa hutuban shi na biyu, ya kwadaitar da mu salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya yi salati Ibrahimiya tukuna, ya yi salatul Fati tabarrukan. Hal a Kaula, magana ina ga maka har gobe. In kana so ka kama live kuma, ko kuma ka kama firos hutuba, za ka gani.
Abin da ke bani mamaki malam, maganganun da kake faɗin ga da nake duban littafin Tijaniya, wannan sun fita bayan ka.
Fine.
Sun fita bayan.
Zo kai in so in gaya maka abin da akwai, saboda ina ganin Ba ku fahimta abin da ke tafiya.
duka sun fita bayan. Eh, so da shi ka zuwa malam, bagan na kira ka wa saboda gwada min ka, saboda maganan gari ya fita bayan ka shi.
To, je ka.
Eh, ina duban littafin Tijaniya, musamman Jawahirul Ma'ani. Kuma wai Jawahirul Ma'ani dai cikin littattafan ku dai suna ina gaba sosai sosai. Kuma ana gwada wai maganganun shehu ne, Shehu Tijjani.
Ana gwadawa.
Eh, haka maluman Tijjaniyawa duka suke faɗiwa.
Ko?
Eh. Wa amma fadlu salatul Fati lima uglika. Kad samitu shaykhana radiyallahu anhu yaqul.
Yanzu wa ke maganan ga wa ya ce kad samitu?
Shi almajirin Shehu Tijjani.
Aha, to je gaba.
Na zuwa nan. Kad samitu shaykhana radiyallahu anhu yaqul. Kuntu mushtagilan bi zikri salatul Fati lima uglika.
To.
Hina rajatu min alhajj ila Tilmisan ko?
Ila Tilmisan, na'am.
Lima ra'aytu min fadliha.
Na'am.
Wa huwa anna marrata wahida bi 6000 salat. Kama huwa fi wird juyub. Wa kad zakara sahibul wird anna sahibuha Sayyid Muhammad Bakari As-Siddiq nazil Misr wa kana qutban radiyallahu anhu qala inna man zakarha marratan wa lam yadkhul janna falyakbid sahibaha inda Allah. Wa akwai inda nake so kaga akwai wanda kuma yace falan ma ra'aytu salatu allati fiha marra wahida bi sababi ba wannan ba. Shi washtagala Shehu Tijani ya shagala da wani salati daban.
Na'am.
Lima ra'aytu min kisratil fadl summa amarani bi rujui.
Lakin kamin ka je wurin nan, kamin ka je amarani bi rujui.
Amarani bi rujui. Ina saboda kaka zo ce ba maganar Shehu Tijani.
A'a,
Bari in karanta saboda kaka zo ce ba maganar.
Na bari karanta, amma ka sallake wani abu sannan ka je wurin.
Abin da ka sallake nan, da wurin nake son in yi maka tambayi da kaka sallake shi don yana da muhimmanci.
Ba damuwa. Ba damuwa. Ina kake so in koma?
Shi yasa da na shagala da salatul fati, sannan na zo na ga wani salati daban, sai na ga falalan shi ya fi salatul fati, sai na shagala da wannan salati.
Eh. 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 Haka.
Aha, to je.
Okay.
To je.
Wa bakitu uskuri ila an sun falamma ra'aytu salatul lati fi wanda kake gwadawa kenan.
Aha.
Wanda kake gwadawa kamar shi Shehu Tijani ya zo ya gan wani salati da yake ganin wannan salati ya fi salatul fati.
Yawa. Aha. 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 Sai ya bar salatul fati ya kama wannan.
She bar wannan salati, ya bar salatul fati ya koma wannan.
Yawa.
Summa amarani bi ruju'i sallallahu bi ruju'i ila salatul fati lima ugulika.
Umarani sallallahu alaihi wasallam ila salatul fati lima ugulika.
To yanzu Shehu Tijani kenan ya ce manzon Allah ya ce mai, ya bashi umarni.
Ya bashi umarni ya koma ya kama wanda ya bari nan.
Falamma amarani bi ruju'i ilaihi sa'altuhu an fadliha. Akhbarani awwalan bi anna marra wahida minha ta'dilu min alquran sitta marra. Summa akhbarani thaniyan anna marra wahida ta'dilu min kulli tasbihin waqa'a min alkawn wa min kulli zikrin wa min kulli du'ain kabirin aw sagir wa min alquran 6000. To yanzu magana na gare ka.
A gaishe ka. Ka sa abin da yake eh ai abin da ke ka sa abin da yake da damuwa cikin irin wannan magana.
Wanga Jawahir Ma'ani kenan. Aha. Aha.
Na farko, Jawahirul Ma'ani wani copy gare ka? Original one ko fake one? Baka sani ba, kai baka sani ba, kai baka sani ba, baka san wannan copy ba.
Ban sani, ban sani.
Na biyu, shin wannan magana game da salatul fati a cikin Jawahirul Ma'ani duka kenan, ko dai akwai inda yayi maganan me yake nufi da adadin Qur'ani ko babu? Baka karanta ka kai wurin ba ko?
Akwai daban-daban.
A don me yasa?
Eh, ban karanta na kai wurin ba. Mahallin shahid.
Mahallu shahid, in kana neman ka san mahallu shahid, mahallu shahid shine in mutum yayi magana shi ka tambaye shi abin da yake nufi.
Mahallin shahid. Okay. Me yake nufi?
Kuma an tambaye shi me yake nufi ya faɗi kuma a Jawahirul Ma'anin, amma ya ba ku kai wurin ba?
Me yake nufi shi?
A'a, yanzu ina son in san me yasa ba ku kai wurin ba. An tambaye shi ya faɗi abin da yake nufi, me yasa ba ku kai wurin ba? Kuma yana nan a Jawahirul Ma'ani. Kaga karatun kun ga yayi daidai da mutumin da ya zo ya ga mutane suna sallah. Me kuke karantawa? Alkur'ani. Kuna wani ibada? Sallah. Da waye zo da shi? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to ai boni ya tabbata gare ku, ku duka kun shiga boni kenan, duk mai sallah ya shiga boni. Ce yaya zan shiga san san san? Ce haka Allah ya ce cikin Alkur'ani. A ina? Ya ce wailul lil musallin. Allah ya ce duk mai sallah ya shiga boni. Sai ya saya wurin. Shine masalan ku. Amma don Allah Qur'ani wurin ya saya? Bai kara gaba ya ce allazina hum an salatihim sahun, bai ce allazina hum yura'una wa yamna'una al-mauna, ya sifata wa'anda yake nufi da wailun ba?
Okay.
Allah bai faɗi ba?
Ya faɗi.
Shehu Tijjani ya faɗi wa'anda ake nufi da wannan magana. Ya fada a Jawahirul Ma'anin kuma.
Batun ba da kowa ke nufi ba.
A'a, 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 a'a. Yanzu ni da kai mu a gari akwai wani mutum yana sallah zunubi yake bashi. Gonga shi Allah ya ce wailul lil musallin. Ko baka yadda ba? Yanzu mutum ya tashi da janaba, bai yi wanka ba kuma akwai ruwa. Ya shigo masallaci, ya san ko yana da janaba, ya zo ya tara sallah yana yi. Lada za a bashi ko zunubi?
Zunubi.
Sai ga wani mai janaban shi ma, shi yake shigowa masallaci, sai ya zama waje yana salati. Lada za a bashi ko zunubi?
Lada.
To yanzu mai salatin nan da mai sallan nan, yanzu sallan nan ka ce salati ya fi sallah kenan? A'a, ba haka kake nufi ba. Don mai condition su ya sa wan yana ibada amma yana karɓan zunubi, wanga yana ibada yana karɓan lada, wanda ibadan shi nan bai kai wanga ba, wanga na yin babban amma yana dokan zunubi. Wataƙila ka fahimci karatu. Ina fata ka fahimci karatu.
Ina jin kai.
Ga wani mutum yana sallah amma zunubi ake rubuta mishi.
No.
Kana ji da kyau? Ga wani mutum yana salati ana rubuta mishi lada, kuma su biyun duka masu janaba ne. Sai sa yanzu ka ce salati ya fi sallah kenan? No. Halin da wani ke ciki ya je ya yi sallan nan, shi ya sa sallan shi ya zama ba ta da amfani, tana kirkira mai musiba. Shi ya sa salatin wani Ya fi na wani, ya fi sallan wani. Saboda shi yasa Shehu Tijjani ya yi jawabi karara. Kun hana ni karanta Tijjani ya Shehu Tijjani, shi sa ala hayyi hala.
Da zan baka wannan dama.
Limisili haza falyamal amilun.
Na baka dama in Allah ya yarda.
An tambayi Shehu Tijjani.
Na'am.
Ka ce salatul fati ladan shi da falalan shi wa min alqur'ani ta'dilu 6000 marra.
Haka.
Sai ya ce karatun alkur'ani karanta shi akwai halaye daban-daban, akwai maratib. Ko wanda yake karanta alkur'ani azzalimi, ha'ini, dukkan kaba'ir bai daina ba, kuma yana karantawa ya san manan shi, yana jin Allah na sine azzalimai amma bai daina zalunci ba. To wannan karatun alkur'ani fi hakkihi, a cikin hakkin wannan mutum mai wannan sifa, salati ya fi mishi. Domin in yana karanta Kur'ani, Kur'ani shine mai yake yi. Wailun likulli afakin asim yasma'u ayati llahi tutula alai summa yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'aha fabashshirhu bi azabin alim. Wannan aya Shehu Tijjani ya kawo ya hujja da shi. Sa'an nan ya yi hujja da al'asar wanda yake min aisu sanad, bai inganta min aisu sanad, amma kalamun mashhur, rubba kari'ul qur'an wal qur'anu yal'anu. Wa'yansu masu karatu Qur'ani shine suna karanta Qur'ani amma Qur'ani shine musu yake yi. Wannan asar ne, ka lura ko? Yana da sanadi amma sanadin bai inganta ba, amma yana da shaida a cikin Alkur'ani. Saboda azzalimi in yana zalunci, duk lokacin da ya karanta ala la'anatullahi ala zalimi, waye shine mawa? Ya sine ma kanshi. To ka yi karatu ka sine ma kanka da ka yi salatin annabi don ya wanke maka zuciyanka ka fita cikin zalunci na har ka zo ka samu wanga martaban ga wani ya fi maka. Yanzu ana magana bisa kan halin kai da karatun kai, ba ana magana bisa kan salati da salatil fati da alkur'ani ba. Yanzu wanga alkur'ani, in kaddara wanga takadan ga salatil fati kenan. Ba ana waye ga salatil fati ga Qur'ani, salatil fati ya fi ko ba abin da ake waye kenan. Ana waye condition mai karatu.
Bima huwa fa'il.
Eh, mai condition mai karatu, condition mai karatu. Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi a cikin al-Jawab al-Kafi ya ce wasu kila shehuna rahimahullahu, an tambayi Ibn al-Taymiya, shin mutum ya shagala da istighfari shi yafi ko kuma ya shagala da tasbihi subhanallahi walhamdulillahi wala tsakanin su wani yafi? Sai ya ce idan mutum ya yi Dauda falma'u wa sabun, ya nemi ruwa da sabulu. In kuma ya yi wanka ya nemi tulare. Ka gane message? Ka gane message? In ka yi Dauda, ya ce wani mutum ya yi Dauda ya nemi ruwa da sabulu. In kuma ya yi wanka to ya nemi tulare.
Haka.
Shi yasa wanda ke cikin zunubi me ya fi mishi? Istighfari. Wanda kuma Allah ya taimake shi ya iya ya rabu da mafi girman zunuban, manya-manyan, ƙananan dai ba wanda ba zai kushe ba. Allazina yajtanibuna al-kaba'ir al-ismi wal fawahisha illa al-lamam. Al-lamam Allah ya ce ko yaya an dan fada. To shi me yake buƙata? Tasbihi da talili yake buƙata. Amma wanda ke cikin zunubi ya faɗi yau gobe ciki gata, shi istighfar yake buƙata. Shi yasa yanzu a wanga wurin ga ana wai halin mai magana ne, condition da mai shi yake ciki, shi a bashi wanda ya fi. Ba ana wai salati da Kur'ani ko ana wai tasbihi ba, wannan ake wai ba. Wannan wayin da aka dibiya na wai cikin hankalin mutane, shi yasa na ce ko ba ku gane ba, bari je, ko ba su gane ba, ko kuma sun samu wani hanya rami na da gangan don su kore mutane zuwa ga abin da su suke so, su fidda su wannan wuri su kawo su cikin jama'ansu.
Ina da wani littafin Tijaniya ya fita bayan ka cikin maganan ganga.
Har yanzu dai.
Eh.
Yanzu wancan magana da na gaya maka ka gamsu ko?
Kana gaya min kaman
Wannan magana da na gaya maka ka gamsu?
Ka gaya min.
Ka gamsu?
Ka gaya min cewa kana wanga batun fadilan ga da aka yi magana, ana duba batun wanda ke salatul fati ne, ba batun matsayin salatul fati.
Ba mutum matsayin salatul fati ba.
So in dai ana gwada mutumin nan da zai yi ya karanta Qur'ani da Qur'ani zai sine mai da su wayannan mutane ake, ko ba haka na ba she?
Very clearly.
So shi na ce akwai wani littafin Tijani wannan ga ya fita bayan ka.
Ba laifi. Da na son karanta maka nasi Shehu Tijani
Okay, bismillah, karanta tukuna, karanta tukuna.
A ita tambayanka.
Okay, so Akwai Durratul Harida kuma nan ga.
Halin zo kan wuri.
Shi kuma na Tijaniyawa ne, ya fita bayan ka. Game da Salatul Fati.
Kalhirsi wa tijarati.
Na'am?
Yi magana.
Kaga Sheikh, game da batun falalan nan, wala yahsul hazal fadl mazkur illa bi iznin minni, na farko kenan, mushafahatan aw bi wasita, ma shurutul itikad al itikad al musalli biha ala nabi sallallahu alaihi wasallam ala anna al farida salatul fati kenan lima uglika fi sahifat min an-nur al-azali unzilat maktubatan.
Ai wannan magana na riga na kare maka.
Ina batun falalan nan da ka samu cikin Salatul Fati nan.
A magana unzilat maktubatan nan yana baka ishara cewa an saukar da Salatul Fati a ba yana maganan falalan ba.
Ina batun A Sheikh, ina batun sharadi, irin ladan da ka samu. Wala yasul hazal fadl al mazkur illa bi iznin minni, na farko kenan, mushafahatan aw bi wasita. Shartul itikad al musalli biha ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa hiya salatul fatih lima uglika fi sahifatin min an-nur al-azali unzilat maktubatan bi aqlam al-qudra
Da Allah, ina neman wani abu nan ga, koma baya ka karanta. 1 minute, na ga abin da nake nema, shi yasa karanta ka kare. Ko kuma ka bari in karanta maka abin da nace zan karanta maka, sai ka karanta.
Okay, sai ka karanta naka.
A nan Shehu Tijjani yayin da ya faɗi falalan salatin Annabi Muhammad da girman shi da darajar shi, sai ya zo ya ce fa innaha lil amatil munhamikina fi shahawati ahaqqu lahum.
Na kenan Jawahirul Ma'ani.
Jawahirul Ma'ani da kuma a cikin Alwasa'i Muhtara na Sheikh Ahmad Tijani. Ya ce fa innaha lil amatil munhamikina fi shahawati ahaqqu lahum min tilawatil Qur'an. Wannan magana da muke na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da nake nufi lil amatil munhamikina fi shahawati, ga amawa waɗanda suka nuta a cikin harkoki na sha'awun duniya, yin salatin Annabi ahaqqu lahum, shi ya fi dace musu min tilawatil Qur'anil azim, daga karatun Alkur'ani. Fa innal Qur'ana, saboda ita Alkur'ani darajatuhu aliya, darajan Alkur'ani sama yake, wa martabatuhu samiya, martaban Alkur'ani sama yake, madaukakin abu ne. Fa huwa afdalu min salati ala rasulillah. Marsayin Alkur'ani ma wanda ke karanta shi yake kiyaye hakkin shi ya fi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walakin sai dai la yanalu fadlahu fi tilawati, ba a samun falalan nan a cikin tilawa illa man tawakkafa, sai dai wanda ya saya an tahatti hududallahi, ga barin kete dokokin Allah, shine falalan Kur'anin zai samu. Sai ya ce, kala subhanahu wa ta'ala, abin da ya sa na gaya muku wannan, Allah ya ce, tilka hududullah, wannan dokokin Allah ne, fala ta'taduha, kada ku kecere shi. Wa man yata'adda hududallahi, wanda ya kecere dokan Allah, fa ulaika humuz zalimina. Sai ya ce fala yata'atti lil qari alqur'ani an yatluhu wa huwa zalim. Akan wannan mutumin da zai zamna yana karanta Alqur'ani kuma yana azzalimi. Li'anna Allah subhanahu wa ta'ala, saboda Allah ja'ala alqur'ana mahallal qurbi wat tadani. Allah ya maida Alqur'ani wuri ne na samun kusanci da shi na kud da kud. Fala yanalu fadlahu, mutum bai samun falalan shi illa man hafiza haqqaha, sai wanda ya kiyaye hakkin shi. Kala subhanahu wa ta'ala, Allah ya fada a Qur'ani, wa minan nasi man yashtari lahwal hadis liyudilla an sabilillah bighairi ilmin wa yattakhizaha huzwan ulaika lahum azabun muhin wa idza tutla alaihim ayatuna walla mustakbira ka'an lam yasma'aha ka'anna fi uznayhi waqr fabashshirhu bi'azabin alim. Yace wa qala subhanahu wailul likulli affakin asim yasma'u ayatillahi tutla alaihi summa yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'aha ka'an lam fabashshirhu bi'azabin alim wa iza alima min ayatina shay'an ittakhadhaha huzwa ulaika lahum azabun muhin min wara'ihim jahannam. Ya ci gaba, sa'an nan ya zo ya ce amma Fa anta tasma'u shiddatal wa'id, nan kana jin narkon sananin wa'idi da Allah yake fada liman kara alkur'ana, ga mutumin da ke karanta alkur'ani walam ya'mal bihi, amma bai aiki da shi. Amma salatin annabi kana ji da ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, babu umarni ciki ko hani, abinda aka yi alkawalin lada. Amma alkur'ani akwai yi kaza bari kaza, barin nan baka bari ba, yin nan baka yi. Sai sa me kake nufi da ka karanta?
Wanga makul. Makul.
Wannan shine fassaran.
Makul.
Wannan shine fassaran wannan maganan da ka karanta.
Shi na farkon ke.
Shine fassaran da
sai na son ce maka kamar shi.
Ai abin da yasa na karanta maka wannan, na yi mamakin da baka kai wanga ba, don da ka kai wan da baka tambaya ba.
Allah ya kiyaye Sheikh. Amma ka sani ni na ce maka kamar
karanta gaba kuma. Je yanzu mu zo wurin. Yanzu wane ne sahibin wannan littafin tukuna? Wa ya rubuta wannan
wanga? Ya kuta tulfarida ne kamar Shehu Nazifi aka yi ya sunan shi shari'insa. Ka gane.
Tsakaninsa da Shehu Tijjani shekara nawa?
Ban sani ba Shehu.
Aha, okay, to ce.
Mahal shahid nake son karanta ma saboda batun kai kana son kai min bayani cewa Salatul Fati nan, batun lada lada da ake faɗin nan.
Ana magana
Ana maganan bima wa fa'il.
Ana maganan daraja in zaka compare shi da Qur'ani, ana maganan me yi.
Excellent. Na gane. Shi na ce maka kamar maganan gaba haka nan ba ne cikin littafin Tijaniyawa.
To, shi ka.
Saboda sun ce nan ga ina batun lada ladan nan.
To.
Sun makala radiyallahu anhu.
To.
Wala yahsulu hadha al-fadl al-mazkur mazkur illa bi iznin minni mushafahatan, maybe zamanin shi ko dai kuna da wani bayani daban, aw bi wasitati. Shartul itikad, ay itikad al-musalli biha ala nabi sallallahu alaihi wasallam annaha ay salatul fati lima uglika fi sahifatin min an-nur al-azali unzilat maktubatan bi aqlam al-qudra qudratul ilahi wa laysat min talif zaidin wala amr bal hiya min kalamihi subhanahu wa ta'ala. Wanga ya fita bayan ka.
Yanzu wannan abin da ka faɗi, ai ma ka A saya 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 saya.
ai ladan nan da ake samu.
Yanzu wannan abin da ka faɗi, ka ma rabu da hanyar ma sam. Barin dogo barin komo da kan hanya.
A dora ni kan Hanya.
Ya ilahi. Na farko, na gaya maka cewa Muhammadu Bakari da ya tattaro salatoti sai ya shiga halwa ya nemi azaban mishi wanda ya fi duka da best.
Na'am she.
Allah madauki sarki ya mishi ilhama na salatul fati. Na gaya maka hikayan cewa an zo mishi da shi ne da mala'iki ya zo mishi daga cikin takada. Wannan yana tafiya yana maka bayanin cewa an zo mishi ne fi sayifatin min nur. Wannan shine bayanin da na gaya maka.
Ba wannan ne mahallin shahidi na
A na zo kai, na zo kai, na zo kai, na zo kai, na zo kai.
Wurin wanda suka ce
Karka damu, hankali na kwance.
Na ji she. Na ji she. Na ji muka kaddara ce.
Ina cikin nasuwa.
Ina she.
Wannan magana ina gaya maka fi sahifatin min nur, an zo mai da shi ne, ka gane ko, da takarda na haske na kudura ilahiya.
Nur, Takarda. Na'am.
Saboda ba maganan wani ba ne, ba wani ko fulani wani ya allafa ba.
Haka. Haka.
A'a, mala'iki ne ya zo mai da shi. Ka gane ko?
Na'am.
Akan wannan hikayen da na gaya maka kenan. Sai yasa ne muka mukaddima, mala'iki ya zo ma mutum da takarda ko haske ko ya zo ya karantar da shi wani abu ko sako daga Allah. Gair ba abu ne da yake mustahil ba a addini.
Na'am.
Abu ne accepted. Mukaddara kan haka ake. Shi yasa yanzu wannan magana yake yi yanzu, mukaddara abin haka ne. Muka kaddara abin haka ne, kana ji da kyau, gair mustahil mala'ika ya kawo maka takarda daga Allah ya karantar da kai wani abu, gair mustahil.
Wannan kai bayanin farko.
Eh, gair mustahil.
Wannan ban bai musu wannan.
Shi yasa yanzu a nan ga yana baka labarin abin da ya faru lokacin da za a samu salatul fati lima ugulika.
Mafhum.
Yanzu sauran maganan da yake cewa falalan nan, darajar nan da ke cikin nan, Ka samu falalan nan.
falalan nan, zaka samu falalan. Akwai wurin da yake da very clear.
Ji, ka samu falalan nan da sharadin ka karɓe shi hannuna, ni na yi maka izinin shi, sannan wannan falala za ka samu.
Haka. Haka.
Ko kuma ka karɓe shi ta wasitan wanda ya karɓi daga gare ni.
Haka she.
Saboda shi mu muna karɓan darika ne daga mukaddami, wanda mukaddami ya kaddamar da shi, da wanda mukaddami Salsala zuwa ga Shehu Tijjani.
Haka. Haka. Bi wasita. Na'am.
Bari in komo da kai in karantar da kai wani karatu.
Saboda shi na kawo kamala.
Turku Sufiya.
Aslan menene sababin nash'ansu, daga ina suka taso, kuma menene sababin tasowarsu a cikin musulunci? Sun taso a cikin musulunci ne yayin da al'umma suka gurbace. Khilafar Rashida ya zo ya kare, an shiga mulkul hadud, musulmi sun yi yake-yake, sun kashe juna, an zo ana sarauta irin wanda hankali bai ɗauka ma ci jagorin musulmi suka yi. Al'amarinmu ya zo ya washe, hal Allah ya zo ya sallata makiya bisa kanmu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, yayin da kuka zo kuka yi tanazu'i, abin da zai zo kenan. Eh?
Na'am.
Bal antum kasir walakinnakum gusa'un ka gusa'i sail. To yanzu muna cikin gusa ka gusa'i sail tun a wannan zamani na Imam Junaid. Arna sun zo fadan da bai kai ko'ina ba su buga mu.
Na'am.
Aka yi menene mu rushe, mu je ba mu da nasara, ƙasashen mun shiga cikin wahalhali don me muna cin juna a cikin gida. To kowa da abin da yake gani shine sababi. Fakihai na ganin kaman ya kamata mu koma mu gyara sallar mu daidai irin na jiya, wannan zai sa mu yi addu'a a karɓa, a zo a gyara lamari.
Na'am.
Masu ganin cewa akidunmu ya gurbace saboda musulunci ya faɗaɗa, wayansu masu wayansu addinai daban, Fursawa, yan Afghanistan da sauransu sun musulunta, suna da sauran bakaya na wayansu ababen shirka da ya saura a cikin zuciyarsu wanda suna garwaya shi da wayannan addini. Wayansu sun shigo da irin nasu yahudancin da suke da shi na iktikadin jiya, cewa su ne Shabullahi Muktar. An zo an sabi wayansu mutane cikin musulmi wanda su suna ganin komai suka yi an yafe. Ire-iren wayannan yasa su suna ganin a koma da mutane zuwa kan hakida tukuna. Sai su suna ganin a gama kan musulmi da halifa guda, a kawo sojoji mu zama iri guda, in mun zama guda shine za mu yi mutum ku da arna. Su ko su Imamu Junaidi suna ganin duk ba masalan ba wurin take ba, masalan ta taso ne daga gurbacewan zukata, zuciya ce ta bata. Idan aka yi maganin zuciya aka salkaka ta, to wanga duka mai sauƙi ne. Kuma wannan shine hakikanin hakika. Da sarki zai magance daudan zuciyar shi, matalauci ya magance daudan zuciyar shi, talaka ya magance daudan zuciyar shi, mai kuɗi ya magance daudan zuciyar shi, wallahi da mun rayu aljanna muna duniya. Wannan ba shakka cikin maganan nan. To saboda shi Turku Sufiya ta taso ne ta yi maganin daudan zukata. To tunda za ta yi magani kuwa, su ke magani? Doktoci fa. Kana ji da kyau? Doktoci suke magani. Sai sa in kana son ka zama dokta ya kamata ka koya. Sannan kowane dokta kuma in ya je ya yi research, ya zo ya nemo maganin shi na itace ne, na ganye ne, na menene, shi zai ada quantity da yake so wanda zai iya yana baka gwargwadon ciwonka.
Dosage.
Yanzu idan ka ce mutum ciwon hanta ya kama shi, misali, Allah ya kiyaye musulmi duka, sai ya zama na abin ya kai dot guda biyu, yasa kana buƙatar ruwa irin wannan ka sha, in ya so wurin nan ya warke. Na wani dot 10 ne, na wani dot 20 ne, na wani dot guda ne, na wani yanzu ya soma alama. Kowa da irin maganin da ya kamata a bashi don ya warkar da irin abin da ke damun shi. To amma baka zuwa ka ce a tun da wani na da dot 6, dokta ya bashi ruwan ga ya sha, shi yasa ni nawa an ce dot 12, shi yasa za ni doki ruwa biyu in sha. No. Kana yin wannan kai wasa sai ka mutu.
Haka.
Doktan da ya doki wanga ya baka, ya ce wanga kake need ya warkar da dot guda shidan nan, sai ya ce amma da safe ka sha layin ga, da rana ka sha layin ga, da dare ka sha layin ga. A wallahi ni ina son warke da sauri, sai sa tun da layin nan hal guda shida ne kuma zan sha shida shida ya warke, barin kurba shidan nan gaba ɗaya don ya warkar da shidan nan.
Ina sauri.
In kana zuba wannan, me kake kawo wannan?
Ka kashe kanka.
Za ka je halaka. Yayin da mutane suna damuwa su follow steps by steps idan ciwo ya shafi gangan jikinsu, instruction da doktoci suka ajiye musu, ko da da ne shi kaga yana saba ma baban shi da ya haife shi idan bai follow instruction doctor.
Haka.
Yana, ha baba wallahi maganin ga shi ka sha.
Haka.
Ha baba, baba na tura baba yana forcing shi. Baba bai so ya masa mai.
Haka.
Ba don yana disobey baba ba, don yana sananin son baba ma, saboda yana neman mai lafiya.
Amma gashi yana disobey mai, wani lokaci ma ya kama bakin ya murda ya tura mai dole, don yana neman mishi lafiya. Mun kula da wannan ƙwarai. To yayin da doktocin zuciya suna maganan magungunan zuciya, sai kowa ya zo yana sa musu baki, kowa ya zo yana so ya faɗi abin da Sakon da nake so in faɗi maka a nan, Shehu Tijjani doktan zuciya ne, yana da magungunan shi wanda ya tsara ma wanda ya bi wannan ya warke, yake son kai ma ka bi ka warke.
Me kake son ka faɗi, malam?
So nawa ne mutum ya zana magani in ka je ka Saya, saya.
Kuna da magana biyu ne, kuna da magana biyu, kuna da wanda kuke faɗi tsakaninku, kuna da wanda kuke faɗi ma sauran mutane.
Ai gashi muna gaya duka, gani na zaune na gaya duka.
Because farko
Saya ne, saya ne. Yanzu ruwan ga yana da lebo na me shi.
na'am shi. Eh.
Idan na copy lebon nan, na je ina yin wannan ruwa, ko da da gida nake yi da ruwan abin ga, sunan shi na me?
Na'am. Na jabu kenan. Na jabu.
Sunan shi na jabu.
Haka.
Amma lebon nan na yin samu iri shi, amma shi jabu ba abin da ake so ka kawo ba.
Haka. Haka. Okay.
Ok. Shehu Tijjani maganin doktan zuciya ne, yana da magungunan shi da ya sara, wanda yana wurin ya biya warke, kuma ya shayar da wayanda suka zo jinya wurin shi suka warke, ya ajiye shi bisa kan wayannan dokoki. In kana so ka doki nashi ka sha ka warke, fa bi'a wa ni'ima. Akwai APC yana ciwon kai, akwai paracetamol yana, akwai kode yana maganin ciwon kai. Wanda ya ce APC ke mai, ya ce sha. Wanda ya ce bai son APC yana son kode, ya ce sha. Ba ka zo ka ce tun da dai kode ne wan APC ne, no.
Malam, ni point da nake son yi wanga, da nake son karanta pointin har yau, shine game da batun Salatul Fati da kai.
Je dai.
Da na ce maka man cikin shi wanga littafi ya sunan shi Durratul Haridan ga.
Maganan da nake so in kawo ka a nan.
In bari in kawo sai ka gama.
To, kawo.
Shine ya ce ba. Shi Fadl Mazkurin nan
Ladan nan da aka ambatan nan ba a samu sai da sharadi guda biyu.
ba samun shi illa bi shartain. Awwal al-izn.
Na farko, ka samu izini daga malamin.
Wa Thani ya atakidu zakir anna hazi salat min kalamillah.
Na biyu, mai karatun nan wanda ke karanta hadisin nan ya yadda cewa wanga yana daga cikin maganan da Allah ya saukar.
Kal hadis. To kaga maganan ga, to kaga ai kaga maganan ga ya fita bayan ka na farko.
A a a a a a a na gaya maka hikayen saukan Salatul Fati. Na gaya maka hikayen saukan Salatul Fati.
Sai na gaya maka bin ga sharati biyun ga da shi yake ba da ladan nan da ladan nan.
La la la.
Sai kaga ce min kamar ana duba Salatul Fati bi ma huwa wanda ke Salatul Fati.
Malam Hashiru, Malam Hashiru, babu batijjanin duniya, malami mukaddami shehun darika da zai ce maka wanda ba dan darika ban ya karanta Salatul Fati Allah bai bashi lada.
Na'am. Na'am malam. Na'am. Na'am. A bai bashi littafin bai bashi wannan lada.
A'a.
A littafin ga ba haka bai, in kana karanta Salatul Fati kana wucewa kama ka sa baki karanta. In dai dawo bi kan littafin ga kana zai yiwu kana da lada.
Astaghfirullah alazim.
Amma ladan na ai ba ni na faɗi ba shegi, ba ni na faɗi.
Al-fadl al-mazkur
Aha, ba da sharti biyu kara ka samu.
la
Da izini, sa'an nan kuma da itikadi cewa salatin nan min kalamillah.
min kalamillah.
Ka hadisul qudsi.
Eh, ka hadisul qudusi.
Wa laysat min talif al-muwallaf. Kaga Shehu shi ka fita bayan littafin ga ko dai ka cire cikin littafin Tijani.
A'a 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 a'a. In ka kwantar da hankalinka zaka fahimci matsala.
Saboda shi na kawo kamala.
Eh, in ka kwantar da hankalinka zaka fahimci matsala.
Na'am.
Na farko, ai shi sa kana buɗe littafin na tambaye ka littafin wane ne.
Haka.
Na tambaye ka zamani tsakanin shi da Shehu Tijjani.
Wallahi gaskiya.
To wannan ababen ga duka suna cikin abin da ke kawo mana mushkila.
Na'am.
Idan ba'is yana son yin magana irin wa'annan, yana buƙatar ya yi haƙuri, ya koma ya bi diddigi, ya nemi wa'annan ababa, ya san su sani, sa'an nan in ya zo zai magana a kansu, ya san yadda zai magana a kansu. Da na yi maka ishara zuwa ga littafin da Sharif Ibrahim Sale ya rubuta akan bayani cikin maganganu da ke cikin Jawahirul Ma'ani da irin wa'annan littattafai da inda aka ciro su da wa'anda suka yi dassi da wayansu ababa a ciki, da ka fahimci inda mas'alan take. Amma yanzu
Amin bayani.
yanzu abin da muke ciki yanzu shine yadda cewa maganan Allah ne Salatul Fati, tukuna baka ladan shi ba abin da yake nufi ba.
Na'am. Eh.
Idan ya yi maganan cewa Salatul Fati tana da lada adadi kaza, mutumin da ya karyata ya ce wannan ba salatin annabi ba ne, ba ta da amfani. Don Allah in kai ke ba da ladan ya karanta za ka ba shi?
A'a.
Aha. Wanda zai karanta yadda cewa salati ne na gwada darajar manzon Allah, sai ya karanta domin nuna darajar manzon Allah, za a bashi ladan ko ba za a bashi ba? Sai sa ana maganan kan masu inkari, ana magana bisa kan masu inkari da korewa da sinewa da la'anta. Mai Hadiyatul Hadiya ya fafadi ababen da ya fada, hal malaman su na da sun faɗi, na yanzu ma sun faɗi, na yanzu ma sun faɗi. Wayansu sun yi mana justice, suka je gaba suka yi irin yadda suka saba. Na gan abin da Bin Baz ya fada dangane da Salatul Fati lima ugulika, ya ce salatin kanta mina aisun manan da ke ciki ba ta da laifi, sai dai aka karanta na manzo Allah ya fi. Yana daga cikin abin da yan bid'a suka kawo, kuma suka dawwama suna yi, suna karantawa jama'a. Yanzu ba abin da aka tambaye shi kenan ba, abin da aka tambaye shi ne salatin yana da kyau a yi ta ko kar a yi ta. Sai ce ita bi zatiha, ina da nasi shi, ina da nasi shi a rubuce, ba ta da illa, saboda ya tattara sifofi ne na Annabi Muhammad sallallahu. Kaga wanga maganar malamai kenan, haka malamai ke magana, ka lura ko? Amma ka je ka gani salati ne da yan Tijjana suka kawo, salati ne da yan Tijjana suka kawo, ya nuna su da kansu ba su kwantar da hankalinsu ma sun yi ba'asi, sun san inda ma abin ya fito ba, tare da jalalat kadirihim, don matsayin girman su, ba su ma kwantar da hankalin su yi ba'asi sun san inda abin ya fito ba. Saboda shi yanzu ana maganan tsakanin wanda mu'ayyid wal munkir. Bai yiwa ka zo kana inkarin abin, ka ce abin bai da amfani, kuma karanta baka lada, ba za baka ba.
Na gode, bari da ya zaga minti ɗaya. Jama'a, kar ku shafa, ina tare da babban malami na Imam Harun, yana min bayani kan Salatul Fati. Bari da ya zaga minti ɗaya, idan na dawo na ci gaba da sauran shiri.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ko ka san idan musulmi ya koma ga Allah, ma'ana ya mutu, komi sai ya tsaya nasa sai abubuwa guda uku? Shi yasa manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, iza mata ibn adam in kaɗa an malahu illa min thalathin: sadaqatil jariyatin aw ilmun yuntafa'u bihi aw waladun salihin yad'u lahu. Yace idan ɗan adam ya mutu, kominsa sai ya tsaya sai dai abubuwa guda uku. Yace sadaqatil jariya, ma'ana sadaka mai gudana, aw ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimin da aka amfanar da shi, aw waladin salihin yad'u lahu, ko ɗansa na gari yake masa addu'a. Ya kai ɗan uwa, ka kasance cikin shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kar ku shafa, kuna tare da ni naku Sarki Imrana Ashiru Dikeni kan shiri na farkar wannan, tare da Imamu Europe, Malam Harun. Malam Harun, sai kana min bayani game da Salatul Fati. Sai
Ina magana bisa kan wanda ke inkari da mai tasdik.
Sai yanzu batun masu inkari
da wayanda suka gaskata. Dama shi shani aka yake, wanda ke gana abin bai da amfani, ta ina zai karanta ba shi ladan? Sai sa aka gaya maka da sharadin ka yi itikadin ga inda abin yake. Sai sa wannan zai bar ka samu wannan ladan. Amma in kana cikin masu inkarin bai da amfani, ko ka karanta ba zai amfani ka ba. Wannan wadihan ne.
Haka. So
sai sa ba iskala cikin
wannan. Me yasa Salatul Fati yayi kaman abu ne na Tijaniyawa? Kamar yana kai bayani tun farko, Kusan Shehu Tijani ya zo ya iske Salatul Fati.
Ai ka karanta ya kaji.
Haka. So me yasa Tijaniya suka damu da shi? Me yasa ya zamo abu na Tijaniya? Za ka kai Tijaniyanci ba da Salatul Fati ba?
Ka ji da kyau.
No.
Inda Jawahirul Ma'ani ana karantawa ne don a fahimci, da wannan tambayoyi ba a yi.
Haka.
Domin Shehu Tijjani ya faɗa karara cewa abin da ake ce ma darikan Tijjaniya lazumi ne, safe da yamma, istighfari dari, salatin annabi dari, la ilaha illallah dari.
No. Wani salati?
Sai ya ce bi ayyi sigatin, haka yake cikin Jawahirul Ma'ani.
Shehu Tijani.
Shi yasa na ce ka gani ya aka yi ka karanta Jawahirul Ma'ani baka san wannan maganganun ba. Ya ce summa salati ala nabiyyi bi ayyi sigatin, sannan ka yi ma annabi salati da kowane siga, kowane siga fa, bi ayyi sigatin, haka ya ce da kowane siga za ka yi mai dari, ka yi la ilaha illallah dari, safe da yamma.
Eh, mahallin shahid, mahallin
In ka karɓi wannan lazumi ka lazimta kana yi, kai ne batija ne. Sai muna da wazifa da muke yi na taron jama'a, muna yin wazifa na taron jama'a. A cikin wazifa ne aka kayyade mana mu yi salatul fati, domin na farko darajar manzon Allah da ke cikin salatul fati a matsayinsa da irin sifan da aka gwada mishi sama yake da abin da muka gani da sauran salatoti. Na biyu, bai yiwuwa za ku yi abu jama'atan kowa yana yin nashi daban.
Haka.
Sai sa ya kamata ku agree bisa kan abu guda domin ku yi ku yi. Sai sa ka karanta cikin Jawahirul Ma'ani kaga Shehu Tijjani ya ce lazumin safe da lazumin yamma salatin annabi dari bi ayi sigatin, kowace siga, ji sai Tijjani. To amma wannan karatun ya haka yi bai shiga cikin kwakwalwansu? Duk abin da suke karantawa ya suke jump nan? Me yasa ba su yi ma kansu adalci, su yi ma masu saurare su adalci? Saboda sun san ba su san Jawahirul Ma'ani ba, sun san ba Jawahirul Ma'ani a gidajensu, sun san kaman in sun fari, oh, mutanen gashi haka suke. Kai, mutumin da ke da abin da ya fi Kur'ani, kaji kaga malami addini, wani ma wai dokta ne, wai shi doktor ne. Mutumin da ke da yana da abin da ka karanta ya fi Kur'ani, ya zo yana faɗin wannan magana. Ta ina al'umma za su tafi da irin wannan behavior? Ya za ya samu nasuwa, ya za ya samu abin ganga daidaito cikin isar da saƙon Allah? Yanzu fa mutane maimakon udu ila sabili rabbika sun zama wadu ila nafsika. In ma yana kiya don a zama yan kungiyan shi ko don ya alal akalla ya muku barna. Na ji wani malami ya faɗi karara maganganun ga da ya fada, ko da ba komi dai ya sa maka shakka cikin zuciyarka. Ya wallahi karara ya fada, wato ya fada ne don ya sa maka shakka cikin abin da kake yi.
So za a yi tarika ma ba lalle sai Salatul Fati.
Clearly Shehu Tijjani ya fada clearly, summa salati ala nabiyyi bi ayi sigatin, clearly Shehu Tijjani ya fada, very clear. Shi yasa na ce ka gani Tijjaniya na Tijjaniya Shehu Tijjani, na ga maka maudu'i na Tijjaniyan Shehu Tijjani, yayi Shehu Tijjani yayi Tijjaniyanci. Ku bar judge Tijjaniya da behavior wa'insu da ke dangantakansu ga Tijjaniya. Wannan yana cikin abin da ke ja muku matsala, yake sa fitina cikin kwakwalwar mutane. Yana cikin abin da ke kawo matsala, yake sa fitina cikin kwakwalwar mutane. Don Allah, musulmai ba masu mashaya, ba barayi, wayansu ba su tashi nan zuwa haji ma don su yi sata. Sai sa saboda shi musulunci ba kyau. Ya ilahi.
Malam, bari lokaci na gudu. Ina son baka dama ka wrap up saboda in akwai wani na doko malam ne daga wani wuri.
Maganan da nake magana cewa abin da ya zo muttafaku alaihi cikin salatul Ibrahimiya, domin ba zance salatul Ibrahimiya muka zamna ba, shi sa ban zamna na karanto muka ba.
Haka.
Amma duk wanda ke da magana bisa kai ba, wai kar ya yi gaggawa, kar ya je ya click bisa kan Google wayanda suka zuba printing mistake da wanda da ba kaga littattafan ana ba machine ne print, sai sa da an bashi wani wide sai tattaro sauran sai kara. Kwantar da hankalinka, ka doki, na ce doki Jala'ul Afham ya ishe ka, na Ibn al-Qayyim al-Jawzi, ka ga abin da na gaya maka. Ka ga abin da na gaya maka. Ko ma ka doki Buhari da Muslim ka gani, ka gan me na gaya maka cikin abin da na faɗa. Duk hadisin da suka zama muttafaqu alaihi, imma wa ali Ibrahim fil alamin maka ko wa Ibrahim innaka, ba a kawo Ibrahim da al guda wuri guda.
A cikin hadisi muttafaqu alaihi tsakanin babu.
Darajar Salatul Fati wa aka Hakka kadarihi.
Hakka kadrihi wa miqdarihi lazim. Hakka kadrihi wa miqdarihi lazim. Allah kai salatin ga gwargwadon daraja da matsayi irin wanda ya dace da Annabi Muhammad. Don Allah ku samu wata sofuwa wanda bata san me kuke ciki ba, ku fassara mata gundarin salati Ibrahimiya, ku fassara mata gundarin salatul fati, ku tambaye ta tsakanin ga wani yafi kai matukan ma'ana da nuna matsayin manzon Allah. Amma na gaya maka maganan manzon Allah, yanda annabi ya fi kowa haka maganan shi ya mai, Haka maganan shi ya fi kowa.
Fi kowa.
Na gaya maka abin da muke sallah da shi shine Ahalari, Ashmawi, Inziya, Risala. Je ka karanta Ashmawi, je ka karanta Inziya, je ka karanta Risala, ka ga wani salati suka karantar in muka yi tayya. Hatta hadisin da ya ce sai an yi salati Ibrahimiya cikin tayya, hadisai guda biyun duka wanda ya inganta ma akwai masala kai. Hadisai guda biyun duka akwai masala kai. Sai sa matsayin salatin masalancin salatin annabi cikin tayya wani matsayi ne daban. Shin mustahabbi ne ko wajibi ne? Shi sa da na buga maka misali na. Ka gane ko mustahabbi ne a yi ko wajibi ne ko dai sunna ne? Idan mustahabbi ne, in ka bar mustahabbi gaba dai menene? Je ka karanta shi mawi da ya kare tayya ya ce in ka saya a nan ga ajiza aka ya ishe ka, wa in shi'ita, in ka ga dama ka kara kaza kaza kaza, ya zo ya kawo salati kuma ya kara ciki. Shi yasa yana daga cikin ababen da yake in an so ka kara. Amma Abdullahi ibn akwai ruwayan cewa iza ta shahada hadukum falyakul, in da yanku ya tayya ya faɗi kaza. Ruwaya ne yana da rauni. Sannan akwai ruwaya kuma kaifa nusalli alayka iza sallaina. Wannan ruwaya a cikin shi akwai wani mutum da ake ce shi Ishaq. Shi Ishaq nan sika ne, malamai sun mishi abin ganga yabo da kilari, babu wani kwankwanto a cikin kasancewar shi adili, lakin kasancewar shi ya saba da sauran wayan da suka rawaito, shi ruwayan shi zama shazi. Ullila bihaza, aka allala wannan hadisi da wannan. Saboda shi hadisi guda biyun duka da suka ce shi an yi salati a cikin tayya, wayannan duka hadisi ma'alulu ne a wurin wayansu malamai. Sai sa shi ya zama alal akalla mafi girman daraja ya zama sunna ne kai.
Akwai lokacin kai da dan bar, amma akwai salati, akwai hadisin nan game da Salatul Fati da muke batun inda ya fito, mu batun Salamatu Kandi. Ba hadisi mursal ne, ko da ke kai bayani kadan.
Ai na faɗi kamin su fara aiko maka sako su gaya maka menene, ai na riga na gaya maka. Na ce Ibn Kasir ya ce Malamin su ya ce Salamatul Kandi lam yudrik Aliyan, bai rizki Saidina Ali ba, shi yasa tsakanin shi akwai inkita.
Mursal.
Ka gane ko?
Haka.
Kuma ya kamata su iya su san alfaz. Aka ce irsal shine abinda tabi ya jefa ma manzon Allah. Ka gane ko? Amma abinda wani tabi'u tabi'u ne ya jefa ma sahabbai ba kiran shi irsal, ana kiran shi inkita.
Ai shi Salamatu Kandi wai shi
Sai sa- Lam yudrik Aliyan. In ji malamin su.
Okay, so bai yi a ce mursal ne saboda ba yana
Ba ce Saidina ba da annabi yake ba, da Saidina Ali yake.
Oko.
Sai sa fi inkita wannan ka'ida ne. Fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun.
Malam, menene ƙarshen maganan ka ba?
Duba.
Na'am je.
Hatta mustalahul hadisi da kanshi.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Don Allah su bar dokan wanda aka yi lecture da shi ko aka tara yara aka gaya musu, shi suke doka su bi baya su zama malaman hadisi. Don Allah su yankuri. Duba ba kowane word da aka fada, the minute they know what they are saying. Shi yasa sun ba abin lakabi ne domin ya yi maka clear. Shi yasa baka ganin cewa domin in an jump sahabi an ce annabi sunan shi irsal. Shi yasa ran da tabi'u tabi'i ne ya jump tabi'i ya dangana ma sahabi aka yi su mai no, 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 baka yi su mai wannan word. Idan kana son ka fassara wordin irsal da Hausa, you can use it. Amma ana maganan tsarin hadisi, you cannot use it.
Na gode.
Sannan ka ji da kyau.
Na'am she.
Wannan hadisi kamin su fara wannan magana an yi na riga na gaya maka. Amma na ce maka me Ibn Kasir ya ce bayan ya faɗi maganan malamin su. Ya ce wa hadha mashhurun min kalami Saidina Ali.
Haka.
Duk da malam ya ce Salamatul Kandi bai riski Saidina Ali ba, lakin wannan magana dai ya shahara.
Na gode. Na gode.
Hatta shi malamin zamanin da kanshi, sabon malamin, shi ma malamin hadisin da ya fi kowan A cikin silsila ya ce hadisin da yafi ne. Da ya zo yana ni da hadisin ya support wani argument, shi kawo ya ce wa isnadin la basa bihi. Ka koma ka doki asalu sifati salatin nabi da shar'in da ya yi mishi, za ka ji ya kawo salatin da ba annabi ya ba, amma ya ce min haisul ma'ana wannan hadisi ya, wannan salati ya fi salati ibrahimiya min haisul ma'ana.
Haka.
Za ka ji ya fada.
Haka.
Doki sifati salatin nabi nashi ka karanta. Daga ƙarshe, alhamdulillah.
She bari ban ba ka ƙarshen maganan ka.
Well, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya saka da alheri.
Imamul Huda. Na gode she.
Allah ya fahimtar da mu addini.
Na gode mu.
Ya sa mu fahimci gaskiya, ya ba mu ikon bin gaskiya. Ubangijin Allah ya nuna mana karya karya, ya sa mu guje ta.
Amin.
Abinda muke ciki wanda muke tabbatar da cewa gaskiya ne, in shine gaskiyan Allah ya dawamar da mu a ciki.
Amin.
In kuskure ne, Allah ya nuna mana abin da ya fi alheri.
Amin.
Ina roƙon dukkanin da'i da du'at, don Allah don annabi, su je a hankali, su bar shiryan al'umma ya dame su akan kungiyanci. Shiryan al'umma ya dame su akan kungiyanci, domin kungiyanci yanzu ake yi, ba addini ba. Shi sa wannan dai ne abin da nake roko. Muna da taro insha Allah, National Chief Imam zai yi addu'a, zai maulidi na national in Ghana gaba ɗaya.
Na ci lokacinka. An Haka.
Baki za su shigo ko ina. Muna roƙon Allah ya kawo su lafiya.
Amin.
Sun tashi komawa, Allah ya koma da kowa gida lafiya.
Amin.
Malam Allah ya kara mishi lafiya, Allah ya kara mishi haƙuri, Allah ya madaukakin sarki ya kara mishi kusanci da manzo sallallahu alaihi wasallam. Mu da muka saura muna bi kasa, Allah ya kiyaye mu saba musu.
Amin.
Kowa da yake cikin wannan harka da wannan gidan da bukatunku da namu duka Allah ya biya.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Imam, na gode, Allah ya saka maka da
Na buɗe mashini na baka bar na karanta maka komi ba.
Na ci maka lokaci kuma gaskiya Imam ya zo program ne na ce bari
Na buɗe mashini na baka bar na karanta maka komi ba.
Ya yi mani Imam, ababa da yawa da ka karanta.
Ba komi baka bar na karanta ba.
Jama'a, kun ji karatu da muka yi da babban malamin mu Imam Harun kenan. Irin bayani da ya muna game da Salatul Fati. Ma muna zuwa irin bayani da ya muna game da Salatul Fati. Kamar yadda na saba bayani, zai yi kana yin wani abu, wannan abin nan da kake yi na akwai hujja, amma kai baka san ko menene hujja ba. Falkarwa zai shigo da malami cikin gidan ga ya tabbatar maka hujja saboda ya taimaka maka riƙa abin zai da ya kamata. Zai yi wani abin ma ba hujja, amma ana ce maka akwai hujja. Malami ya shigo nan ga za ga kamar lalle kusan abin ba hujja, lokacin naka ne ka sake. Amma kana so ka ci gaba da rikon abin kan ina waje na abana wannan kuma a gare ka. A madadin wayanda suka taimaka mini da na shigo muku da shirin duka baki ɗaya, tun kan babban producer na har zuwa ga wayan da ke bayan kamar sun duka, a madadin su duka, malam kuma na gode, suna da program yanzu ana ta giran su, amma na ci lokaci su. A madadin su duka, ni naku Sarki Imran Ashiru Dike ni ke ce muku Allah ya kai mu sabon mako. Assalamu alaikum.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.